Shin Alhaji Gazali Miko, wa'annan bayanai naka ya kake son al'umma za su kalle ka? A sunana Mikael Umar, wanda aka fi sani da suna DJ Hayaki, ɗaya daga cikin daraktoci da kuma producers na jihar Kebbi kuma comedians. Zan so in amfani da wannan damar in yi kira da babban murya zuwa ga abokin aikina, waton Alhaji Gazali Miko. Alhaji Gazali Miko, kada ka mance, a nan jihar Kebbi ka shigo cikin jihar mu ka saka challenge wanda duka duniya ba a taɓa challenge ɗin da ya samu waton asalin jama'a su ji za su yi shi ba irin naka. Saboda muna da yaƙinin cewa kana ɗaya daga cikin waɗanda ke kimantawa. Alhaji Gazali Miko, mun sare mun ta dakon jira, muna tunani, yanzu gashi challenge har ya kai wata kusan ɗaya da wani abu, ko in ci ma wata 2. Ka ɗage ɗaya ga sanarwarka ta farko ga abin da haka cewa.
Za mu tantance daga nan zuwa kwana 15 duk wanda ya ci kyauta. Mun yi alkawari tsakaninmu da Allah da ya halicce mu. Kun ga dai ga kuɗi a gabanmu. An riga ma an ba da kuɗi, kuɗi na challenge sun riga sun sauka. 'Yan challenge suke jira.
Ka sake yin wata sanarwa ka ce muna kaza, amma muka yi tabbatu waccan sanarwar taka, muka saurari wagga taka sanarwar da ka sake yi.
Ai ba ni ne judges ba, wanda za su zo su yi judges wa'annan daban idan Allah ya kai mu ranar 25 ga wata.
Bayan sauraron wannan sanarwar, kwatsam sai muka sake jin ka da wata sanarwa wacce ga abin da kake faɗi.
Za mu yi magana ne akan mutanen da suka yi challenge. Za ku ji mu mun yi shiru. To akwai bikin abokina da aka gama, wato KB International dan gwamna. To yanzu an gama biki, za mu dawo, hankalinmu zai dawo kanku wanda suka gama challenge. Za mu faɗi lambar da za a turo shi ta WhatsApp, mu tantance. In Allah ya da nan da kwana 10 zuwa sati 2 mu ba mutane hakinsu.
Shin Alhaji Gazali Miko, wa'annan bayanai naka ya kake son al'umma za su kalle ka? Kwatsam muna cikin jimami da zulumin kuɗaɗen da muka kashe da kuma waɗanda suke tunanin don sun ga mun yi challenge su ma sun kai, saboda suna sa ran idan mun kai abu, abun yana da tabbaci kuma yana da haƙiƙani. To ya kake tunanin za mu ba su ansa? Kwatsam sai muka gane ka kayi kana tallar shiri Sakayya. Shin abin tambaya a nan, shin Sakayya za mu zuwa kuma kama kallo, ko kuma sakamakon da kace za ka ba mu nan da sati 2 ko kwana 10? Gashi har yanzu wata ɗaya cik da sauraron jawabin ka babu wannan jawabin komi. Zan so in amfani da wannan dama in kira gare ka da ka sani jama'a sun samu rai challenge ɗinka, ka fito kai mana bayani ga dalilin da yasa ba mu ji ka ba, kuma ga dalilin da yasa har challenge ya kasance. Saboda abin da ka nuna mana karon farko, challenge na ga kuɗi mai girma Dutsen Mari, Abubakar Dutsen Mari ya ba su a ƙasa, ka gwada mana tsaba kuɗi, amma bayanin ka na biyu kuma bai nuna mana haka ba. Sannan da bayani na uku, to shin mina na aka son a da mu? Muna kira gare ka da ka saurare mu kuma ka yi to ka yi mana jawabi na dalilin da yasa challenge mun ka ji shi shiru. Saboda mi mun yi wannan bidiyo ba don cin mutunci ba, ba don komai ba, saboda jama'a da suka sa rai da ganin cewa mun yi abin yana da tabbaci, bari su ma su yi su gwada kowa sa'a shi. Amma challenge mun ji shi shiru yau kusan sama da kwanaki ɗaiɗaiɗaiɗai har 40 da wani abu, babu labarin komi, sai mu ce wata 2 kenan. Da haka muna kira gare ka da ka fito kai mana jawabi, shin yaya magana challenge? Ina so in amfani da wannan damar in kira jama'a da su yi muna posting, su yi muna target ɗin Garzali Miko domin mi ya ga wannan saƙon a madadin jama'ar da ke bayana waɗanda suka sa rai suka shiga cikin wannan gasar sanadiyar ganin ina cikin wannan gasar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na gode.
Dama yau ne deadline ɗinmu on 25. To mutane suna ta kiran wasu suna cewa sun je sun ɗauki kyamara da waye, suna so za su fara, ba a gaya musu takamaimai date ɗin da za a rufe ba. Mu kuma tun farko mun ce on 25.
Saboda haka muka ce to alfarmar da suka nema na a ƙara sati ɗaya na wannan challenge ɗin, to mun ƙara sati ɗaya, daga yau zuwa 2 ga wata za mu rufe. 2 ga wata za mu rufe.